Ku danna subscribe sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Tofa turkashi! Wasu rahotanni da ɗumi su da suke iske mu a yanzu haka dai, gwamnatin Janar Darme Abdurrahman Tchiani ta sake ɗaukan wani mataki kan makarantu masu zaman kansu a ƙoƙarinta na ganin ta kawo gyara da kuma sauƙaƙawa al'ummar ƙasa. Wannan mataki ne dai da za ku ji mu ɗauke da rahotanni a kansa, inda gwamnatin Canin ta tilastawa makarantu masu zaman kansu da rage kuɗi zunzurutu kimanin kaso 20 a cikin 100 na kuɗin makaranta ga masu makarantun da suke zaman kansu. Amma abin mamakin, wasu masu makarantun har sun fara kokawa akan wannan sabon ƙudurin tare da tofa albarkacin bakinsu, wanda suke ganin cewar wai uwa akwai wata ajanda ta durƙusar da makarantu masu zaman kansu. Wasu kuma na yabawa, na bayyana yabansu bisa wannan mataki da gwamnatin ta ɗauka akan wannan al'amari na makarantu masu zaman kansu. Karewa da ƙaro dai, su ma iyayen yara sun bayyana abin alfaharinsu, sun bayyana yabansu bisa wannan ƙudiri da gwamnati ta ɗauka, duba ga irin tsawwalawa da masu makarantun kuɗi suke. A cewar iyayen yaran, gwamnatin za ta kawo gyara dai akan wannan al'amari, kuma ta yi barazanar rufe dukkan makarantun da suka ƙi biyayya akan wannan tsari. Masu sauraro, ga dai rahotanni da muke ɗauke da su kan wannan al'amari. Fatanmu da har kullum Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar, Allah ya datar da mu, ya ci gaba da dafa wannan gwamnati akan ayyuka na alkhairi, albarkacin Annabi da Alkur'ani. Masu sauraro, da wannan zamu ce sai a yi sauraro lafiya.
Sojojin a Nijar sun tilasta wa makarantun kuɗi a ƙasar cewa dole ne su rage kaso 20 cikin 100 na kuɗin makaranta daga wannan shekarar karatu mai zuwa. Janar Abdurrahman Tchiani da ke zama shugaban gwamnatin mulkin ƙasar ya saka hannu kan wani sabon ƙudurin doka da ya tanadi wannan mataki na tilastawa masu makarantun kawo wannan ragowa ga iyayen ɗaliban. Kazalika, wannan ƙudurin doka ya yi barazanar rufe duk makarantar da mai ita ya ƙi biyayya ga matakin. Sai dai tun ba a ko ina ba, ƙungiyar masu makarantun kuɗin reshen jihar Damagaram ta bakin shugabanta Malam Lamini Isa Kabira ta nuna takaicinta da wannan mataki, wanda ta ce tamkar wani shiri na durƙusar da makarantun nasu.
Sakamako zai bada mara daɗi. Kaga mu ma'aikata gare mu, duka makarantunmu da muke biya. In mutum abin da kake bashi ai duka yana dangantuwa da shigowar kuɗin wannan, to an rage kuɗin shigowar kuɗi. Na biyu kuma, ita gwamnati ta ɗora mu dokoki na mun biya. Ka gani ana kuɗin kes, kuɗin lanho m4 ana matsawa. To ta ɗauki mataki yadda mu misali zamu rage ba an matsa mu ba. To anya babu wani ajanda na karya makarantun biya ko? Ni shi nake ta yi abubuwa da suka hina mu kamar da ƙasa wasu ƙasa suka yi. Shikenan mutane su mai da ɗiyansu ta gwamnati, ba kamar dole ba ya an da ƙaryin tsiya ya an durƙusar da lakwal masu biyan kansu.
Gwamnatin Canin dai ta jima tana tunanin kawo sauƙi ga iyayen yaran ɗalibai da 'ya'yansu ke makarantun masu zaman kansu domin amsa kiraye-kirayen wasu 'yan ƙasar waɗanda suke kukan hauhawar farashin makarantun boko masu zaman kansu babu ƙaƙƙautawa. Don haka, a cewar Rufai Ilyasu na ƙungiyar farar hula ta Yamsu Sande mai goyon bayan gwamnatin mulkin sojan ƙasar, matakin abin yabo ne.
Ragi an yi shi za a yi wa 'yan ƙasa ne da al'umma gaba ɗaya masu kai yaran su a wannan lakwaloli na sayi. Ka gani da ma aka ce dole za a sake tsari yanda ana so duk a samu sauƙi a ko'ina, to kowa ya tabbata da cewa a gobe ko wata rana za a iya taɓa daga cikin irin yanda kake harkokinka na yau da gobe. Harkar gina ƙasa daman aikin kowa da kowa ne. Kenan in an diba an ga akwai buƙatan a rage kuɗi na makarantu na saya, ni gani nake abu ne wanda ya kamata a ce an shinshina, kuma su masu wannan makarantun su tsaya su yi lissahi, su yi aiki da wannan kuduri da gwamnati ta ɗauka, kuma Su samu salon da za su yi yadda makarantun su za su ƙara tahiya cikin inganci.
Tuni dai su ma waɗansu ɗaiɗaikun iyayen yara ɗaliban suka yaba da wannan matakin, wanda suka ce zai taimaka musu duba da halin da ake ciki.
Duk ɗan ƙasa na gari, ko kuma in ce duk ɗan Nijar magidanci mai iyali wanda yake biya ma yaran shi karatu, musamman makarantu na kuɗi, dole ji daɗin wannan abu da aka yi a rage kashi 20 cikin 100. To sai mu ce alhamdulillah. Kenan wannan kira da shugaban ƙasa ya ga makarantu, muna kiran su da babban murya su gaggauta su yi wannan umarni kafin doka ta buge su.
Mun ji daɗi ƙwarai bisa ga wannan ƙuduri da gwamnatin ƙasanmu ta ɗauka bisa wannan makarantun ne masu zaman kansu na kuɗi, an rage kaso 20 cikin 100. Sai mu ce alhamdulillahi, kamar gwamnati ya tausaya ma talaka kuma ya yi duba bisa ga irin tsawwalawar da wannan makarantun ne suka yi. Kaga haka ya ba ko da mai ƙaramin ƙarfi ne yana so ya kai ɗan shi, wannan an ba su dama kenan, kaga sai su kai ɗiyansu.
Hakikanin gaskiya muna yaba da wannan mataki da gwamnati ta ɗauka na tilasta masu gidajen makarantu rage kashi 20 cikin 100. Hakikanin gaskiya gwamnati ta yi nazari mai kyau duba da halin da ake ciki a yanzu, wannan ragin zai taimaka mana sosai.
A jamhuriyar Nijar dai ana ba da ilimi ne kyauta a dukkan makarantun gwamnatin ƙasar tun daga matakin firamare har zuwa jami'o'i. To amma waɗansu matsaloli da suka haɗa da na yajin aikin malamai da na rashin ba da ingantaccen horo na saka wasu iyayen kai 'ya'yan nasu makarantun kuɗi. Lamarin da ya sa sannan a hankali makarantun ke ƙara kuɗin karatun kusan a duk shekara, don haka gwamnatin a yanzu ta ce za ta yi wa tufkar hanci. Wannan ragowa da gwamnatin ta ce za a yi ta ne a wannan shekarar karatu mai kamawa ta 2025-2026 a wani matsayin gwaji, kafin daga bisani a yi nazari domin ganin cewa za a ci gaba da ita ko kuma a kawo gyaran huska. DW Hausa, Yakuba Umar Mai Gizawa.
To wannan kenan. Ala ayyi halin dai al'amura na ci gaba da kaiwa suna komowa yayin da gwamnatin jamhuriyar Nijar ɗin ke ƙoƙarin samar da matakai daban-daban domin ci gaban al'umma, inda a yau dai muka samu wannan rahoto akan batun tilastawa makarantu masu zaman kansu da su rage kuɗaɗe har kimanin kaso 20 a cikin 100 domin samun sauƙi da rangwame ga al'ummar ƙasa duba ga irin yanayin da ake ciki. To wannan batu dai bai tsaya iya nan ba, al'umma dai na ta tofa albarkacin bakinsu kamar yadda kuka ji, wasu na yabawa wasu kuma na kushewa, amma dai karewa da ƙarau iyayen yara sun san me suke ji a ajiyunsu, sun san halin da suke ciki, a don haka sun yaba da wannan ƙuduri, yayin da wasu ke ganin cewa wannan ba daidai ba ne, bai kuma kamata ba, ƙoƙari ne na durƙusar da makarantu masu zaman kansu. Idan muka tafi ƙasashe wanda suke ƙasashen da suka ci gaba, wato ƙasashe wanda a turance ake kiransu da developing countries, ba za ka taɓa wayar gari ka ga wasu makarantu masu zaman kansu ba ko kamfanonuwa masu zaman kansu. Tsabar ci gaba, gwamnati ce ke ɗaukan komai da komai domin ci gaban al'umma. To don haka muna sake kira tare da kuma jaddada goyon bayanmu cikin biyayya ga wannan gwamnati mai albarka da a cikin makarantu na gwamnati ta ƙara kawo gyara da kuma shiga cikin al'amarin makarantu da malamai domin gyara dukkan wasu al'amura da za su kawo ingantaccen ilimi a faɗin jamhuriyar Nijar ɗin. A dubi malamai, a dubi makarantun su kansu, kayan aiki da kuma mazaunai na ɗalibai domin samun ci gaba mai ɗorewa, domin ta fannin ilimi ne ake samun ci gaba ingantacce a ƙasashe mabambanta wanda ake kira da ƙasashe masu ci gaba. Wannan mataki ne dai da Jandarme Abdulrahman Tchiani ya ɗauka domin sauƙaƙawa al'umma a yunƙurinsa na ganin al'ummar ƙasa sun samu sauƙi da rangwame a bisa al'amura na yau da kullum. To muna fatan alkhairi tare da fatan Ilahu Jalla mai duka ya ci gaba da dafa masa a cikin al'amuransa na yau da kullum na alkhairi, wanda kuma shaidan zai shigo ciki, Ilahu Jalla mai duka ka kawar da shi, ka taimaki wannan gwamnati mai albarka. Masu sauraro, za mu so mu ji comment ɗinku, tsokacin ku ko wani rahoto cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV. Da wannan za mu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu.